Alamomi suna nuna cewa za a kori ƙarar Abdul Jabbar daga kotu. Wasu alamomi suna nuna kamar da yiwuwar Alƙali Ibrahim Sarki Yola, wato mai jagorantar shari'ar Abdul Jabbar da gwamnatin Kano, zai ba da belin Abdul Jabbar sannan ya kori ƙarar gaba ɗaya. Mutane sun fara wannan hasashe ne duba da irin abubuwan da ke faruwa a kotun na shari'ar da ake kan tafkawa, musamman a zaman shari'ar da aka yi na kwana-kwanan nan. Kuma abin da ya ƙara ƙarfafa hasashen shine yadda Abdul Jabbar ya tambayoyi zuwa ga shaidan da ke kare gwamnatin Kano, wanda idan ba ku manta ba, shaidan ya yi ikirarin cewa shi ma yana ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar, don haka ba zai wa Abdul Jabbar ƙarya ko ƙazafi ba. Wanda idan kuna bibiye da lamarin shari'ar, za ku ga yadda shaidan ya tsaya tsayin daka wajen tabbatar da an gano laifin Abdul Jabbar kuma an hukunta shi. Kuma shi dai wannan shaida ya faɗi cewa shi ɗalibin Abdul Jabbar ne saboda alƙali ya gamsu da duk wata magana da zai faɗa wajen tabbatar da laifin Abdul Jabbar. To tun farko dai Abdul Jabbar ya fara sa shakku akan cewa anya kuwa wannan mutumin ɗalibinsa ne kamar yadda ya faɗa, wanda hakan ya sa ya nemi a bashi dama ya yi wa shaidan wasu tambayoyi da kansa. To a cikin tambayoyin da Abdul Jabbar ya wa shaidan ne sai mutane suka fara fahimtar cewa tabbas wannan ba ɗalibin Abdul Jabbar ba ne. To bayan irin tambayoyin da Abdul Jabbar ya yi wa wannan shaida a kotu, daga baya sai kawai aka ga wani hoto ya bullo a kafafen sadarwa na wannan shaida tare da ɗaya daga cikin malaman da suka yi muƙabala da Abdul Jabbar. Bari kuma ku gani. To wannan hoto da kuke gani na waɗannan bayan Allah guda uku. Na farkon wani bawan Allah ne da bamu san shi ba. Na biyun kuma shine Malam Kabiru Kofar Wambai, wanda yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi muƙabala da Abdul Jabbar. Sai kuma mutum na uku, wato wanda jar kibiya daga sama take nuna shi, kuma shine wannan shaida da muke magana wanda ya ce shi ɗalibin Abdul Jabbar ne. Wannan hoto kuma da kuka gani shine ya ƙara sa alamar tambaya akan wannan al'amari, wanda ya sa mutane suka shiga tunanin cewa anya kuwa wannan ɗalibin na Abdul Jabbar ne kamar yadda ya yi kirari a kotu? To yanzu dai ana jira a ga yadda alƙali zai tunkari wannan shari'a a zama na gaba. Kafin nan bari ku ga wani ɗan ƙarin bayani daga bakin lauyan Abdul Jabbar wanda ya magana a bakin kotu, wato bayan an fito daga zaman shari'ar da ta gabata.
To me yawa kana a kotu a yau?
Dama mai shaida na biyu aka kawo, kuma alhamdulillah an kammala shi, ma'ana ya gama bayar da shaidarsa, wadda kuma daga ciki muka kawo suka cewa ba shaida ba ne adili, saboda wasu abubuwa da malam ya lura har ya gabatar da su a kotu. Muna ce wani abu for ba tandarin ɗin takardun muka yi ba. Mun nuna a kotu daga cewa gashi gashi abin da shaida ya, kuma shi ma yadda cewa i takardun na haka ne na rubuta abu kaza, amma cikin social media gidan abun mana page ɗinsa da aka shiga an yi mashi hacking. So shi bai yarda da wannan abin da aka ce ba, kuma so muka ce ba mu yarda da shaidarsa ba. Kowa duka ɓangarorin muka kawo arguments ɗinmu, kana kuma muka neneta cewa belin shi malam cewa a yi haƙuri a bashi beli wata 6 kenan yanzu haka. So kotu ta ce to shi kenan, tun da roƙo muka yi suna nan dai suna lura, aka ce mu dawo ranar 9 ga wata insha Allah.
To wane ƙarfin gwiwa ke shi na cewa idan an dawo ɗin za ku samu adalci idan an dawo?
Saboda akan gaskiya muke. Kan gaskiya muke.
To kamar akwai wani abu da kuke shakka ne shi yasa kuka sake gabatar da buƙatar a bayar da shi beli ganin yadda shari'a take tafiya?
A'a, ai dama constitution ne ai. Dama irin wannan laifukan nan za ku ya ainihin damfari kotu, ga ko dama hurumin na kotu ne ba na kowa ba ne. Idan kotu ya ga cewa ya yi man zai sake shi. In kotu ya ce yadda ya faɗa mana yanzu mu dan saurara, ya ce mu dan saurara kafin ba mu sani ba.
Ko kuna tunanin watakila gwamna alƙali ka iya cewa ya amince da wannan shaida tun da yau bai ba da hukuncin ba, yana cewa sai zama na gaba?
A wannan kasa ne akwai wani abu da ake ce preemption. Ba za mu iya preempting ɗin kotu ba. Mun yi roƙo, su ma can ma sun yi roƙo, mun bar wa kotu. Mun san sha Allah za mana.